Sanda da
Allah malama gafara.
Me ya faru? Wa ya taɓa mini kai?
Ban sani ba. Na ce miki ban sani ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ki ji tsoron Allah. Ki tuna zaki mutu.
Ban gane in ji tsoron Allah ba. Wace ce ke?
Dan Allah wace ce? Dan Allah wace.
Kamfanin SMR Media Concept suka zo muku da sabon labari na ban al'ajabi. Me ya faru?
Gaya mana menene ke faruwa.
Mene Musulma yake azabtar da ni da abin da ban san na aikata ba?
Komai ya farko zai yi ƙarshe. Ki ɗauki wannan abin jarrabawa ga Ubangijinmu.
Duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara wa ɗan adam, sai ya ɗauke shi a matsayin shine kaddararsa ta jarrabawarsa ta rayuwa.
Lalle ku akwai lauje cikin naɗi.
Tsangwamar da mijinta ya sa mata shine ta rasa dalilin me ya faruwar haka. Kiyayyar da mijinta yake mata, ta rasa dalilin menene faruwar haka. Shin menene daban tsakanin biri da kuma ababasa? Me ya faru?
Ta fi kowa sanin me yake faruwa.
Ban san komai ba.
Ya za ku dinga rena mana hankali? Komai da mu mutanen banza, mutanen wofi kenan.
Wallahi idan baka kuskura ka fito da maganan nan ka faɗi abin da Nabila take maka ba, in kai wasa zan tsine maka.
Me kuma ya zafi haka?
Me ya faru? Samar da labari Awal Uba Kwakwatawa, tsada labari Kawu na Lagos Kabara, shiryawa Awal Uba Kwakwatawa.
Wannan wace irin jarabawa ce?
Sha sha sha, mara mutunci, wawiya, butul kawai. Ai kai ne da kanka ka samu ɗanyen kara, ka daki kanka da shi, kawo ku dole ka ji zafi.
Me ya faru? Ba da umarni Salisu Ma'azu Rijiyar Zaki. Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel mai suna SMR Media Concept. A nan ne kadai wannan shirin zai riƙa zo muku. Tabbas bincike ne kaɗai zai baka dalilin ganin tsangwama da kuma ƙiyayyar da mijinta ya mata a dare ɗaya kuma a lokaci ɗaya. Mai ya faru?
Lafiya Hauwa. La ilaha illallah.
Yau na canza shekara daga gidan nan. Na sake ki saki guda.
Ka sake ni?
Saki guda.
Dama irin wannan ranar za ta zo tsakanina da kai.
Ga ta zo, kuma na tabbatar miki ba za ki sake gani na a wannan gidan ba, saboda akwai wacce za ta iya share min hawaye na Shirya da ita. Ke kuwa kin ga dama ki zauna ki idda. In kuma ba za ki iddar ba, ki tattara koma ɗanki ki tafi gida, sai ki je ki abin da zai same ki.
Simple and the silent the clear. You see.
Uban kawai a nan Najeriya.
Wayo!
Yaya?
Kun kashe mun miji, ai kun kashe shi.
Dukkan bukatun ki zan biya miki.
Dakata Hayatu, dakata. Kar ka kuskura ka hau min gado.
Ga gado an kawo mana, to a ina ne mu kwana?
A'a. To sai me? Ka tafi falo ka je ka kwanta.
Falo? Yo, ko buhun sukari ne ni kya kai ni falo? Sai ka ce buhun kwaki? Buhun kwaki ne ni?
Kaga. To dama kai kana nufin a wannan ɗakin zaka kwana? Ni wallahi tallahi baran kwana da kai ba. Ka tashi ka je ka kwanta a falo. Tashi ka fita.
Giya kika sha ko ƙwaya? Ai shi ne abin da kika min kenan. Shi rayuwa ko da haƙuri da dangana ko ba gaskiya ba. To ke ba ki da haƙuri. Hawa da ko shi aure abin da ake har abada idan miji kai suna zama lafiya ko ba gaskiya ba. Dan Allah, dan Allah ku yawo. Dan Allah ku yawo. Dan Allah, dan Allah ku yawo. Dan Allah. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wallahi tallahi a ba kai wallahi. Ɗakin mun yake kusa da ku, wallahi tallahi, wallahi Allah ku yawo. Iye? La haula wala quwwata illa billah.
Hayatu, lafiya?
Sadiqa, ba ki gani?
A ina? Mene?
Mun kun musiba. Dan Allah ku ya guri. Ma ni ɗaki na ce, wallahi tallahi ɗaki na ce.
Abin na haddacin fuska. Wato wannan yaron shine aljani.
Yaro kuma? Wannan ne yaron? A kai wannan kan na shekarun da take kan nan na take mamaki. Hawa da Allah.
Yaron antina ne fa.
Yaron ma?
Antina su fa suka riƙe yaro na a lokacin da nake tsohon gidan mijina.
Wani abin nake ya faru?
Ba zai sha ruwa ba?
A shakin ciki ce zai sha ruwa.
Ok, watan zargi na kake da ni da ƴaƴana ko? Yaran nawa? Shine kake tunanin wani abu? To wallahi Allah ya isa ban yafi ba duniya da lahira wallahi.
Amma haɗa kin kama shi cikin gangan gangan na?
Shine zaka zarge ni?
Sadiqa, anya ku kina sai shiga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama?
Zan gan shi.
Ai ba ku. Shigo Sadiqa.
Eh?
Shigo.
Ina?
Shigo mi.
Eh? An shigo riga baki ba can na bar shi a falo. Bari na je na same shi ta shi kwana amma shi ba.
Ban gane ba ki tawa kwanan. Ta! Na guji. Mu ina hauka. Aka san da aure Allah ni ne miki albarka ne da kuma. Ah, very good. Wonderful.
Yawwa! Assalamu alaikum. Kai! Yau na ga aiki. Ta! Tun da safen nan tashi na zuwa ba. Wai su mutane suka zo su yi mana shirme a mota. Na bi su a guje suka fita a guje. Tun da a ɗan muna gudu. Wannan abubuwan da na siyo an yi raba shi yau. Shi ne bari in siyo mana abin da za mu ɗan haka ko kuwa.
Salamu alaikum. Mama. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Me? Ah, zauna mana, me haka? Ɗana ne.
La. Baba, baka san mu ba.
Eh mana.
Umma, ina kwana.
Kaga wannan shine ɗana na farko, shekararsa 3.5. Ya ba mu kaninsa tazarar shekara 1. Ka san da yake ni shaf shaf nake. Sunan babana ne da shi.
Shi wannan ne.
Shi sa ni da mahaifinsa ba ma kiransa da sunansa, muke kiran shi da Daba Kere.
Ai gaskiya ne.
Wannan kuma shine ɗana na biyu.
Allah sarki.
Mai sunan baban babana.
Eh.
Saboda ƙaunar da muke musu.
Allah sarki.
Shi ne muke kiran shi da Duguja.
Duguja. Shi wannan sunan uban ki ne?
Babana.
Ai, wannan kenan. Shi kuma wannan kakanki ne.
Baban babana.
Umma.
Awo na umma.
Umma, zan sha Coca-Cola.
Sha Coca-Cola ɗan umma, sha. Ai komai nawa naku ne, ko ba haka ba?
Gaskiya, gaskiya.
Sha. Eh? Ƴaƴan nawa za ka ciwo mutunci?
Yaya ne yayan mu ne?
Tashi ka bani guri.
Ya tashi fita.
Na ce ka tashi ka fita.
What do you mean tashi fita?
Za ka tashi ka fita ko ba za ka tashi ka fita? Ka fita.
Ka fita.
Eh,
A'a. To me ya dame ka? Ba ƴaƴana ba ne, ina za su kwana?
Yeah, sai oga. Allah wallahi.
Ya. Me daki? Me daki?
Kai ba.
Da ke mana.
Kaga kai ɗin nan, kai wallahi da kai maye ne, idan ka kawo mutum da ƙyar za a sha.
Ni kina ban mamaki. Ya kina mana ta idan na zo sai da wuce daki. Me su me abun wani abun nan abada.
Ok yo, na banzan sun kare ne shi isa ka dawo?
A na banzan me? Ga ni arziki a gida kuma zai nemi na banza?
Kai ba nan ba ne kawo ni. Da zan nan ka tashi ka je ka dafa ma 'ya'ya indomi, yunwa suke ci.
Da wasu ne.
Indomi.
Da wasu ne.
Kai! Ko haƙuri don Allah din Annabi, yanzu na ce baban ka ya je dafa muku indomi. Tashi ka je ka dafa
Ni a baki ma ban dafa abinci ba. Dare ne, dare ne, dare ne. Dare ne fa. Dare ne.
Mama, yunwa.
Kash. Banza wa. Sun yi maganin ka a cikin gidan nan. Ka dafa indomin ko kuwa?
Ana dafawa. Ni kina ban mamaki, Sadiqa, saboda Allah, saboda a ce kina mace aure baki san wanda zaki firi duniyan ki kina samun lada. Shi aure yana buƙatar mace ta nemi ta zama ta kirki, amma ki har abada baki san mai da wannan. Ina magidanci ki, ina mijinki, amma ban san jin daɗin aure ba. Sadiqa, zan je aiki in dawo in yi wanka, ba zan san in yi wanka rabon da in wanka a gidan na hannun ba. To in yi wanka ma a shiga cikin ɗaki in kwanta a kan gado. An mijin aure ne ni. Ina? Haba da Allah. Haba Sadiqa. Wallahi in kina son ki shiga cikin matan da za su garin nan Aisha, wallahi ki ba wuri.
To ai ba kai kake ba da ba, ina ciki.
A'a, ni ban miki bayarwa ba, amma dai kin san dai aljanna ki tana ƙasan gabata.
Yo, da ma kake zancen matan banza? To da ka san da su, me isa kake takura ma kanka? A idan ni ne. Kaga za ka samu lada kuma ka biya ma kanka buƙata, ba sai ka takura min ba, tunda na ce I'm not interested, ai ba dole ba ne.
Amma, amma, wai kaka ce, yau za ta yi mana wanka ba. Yau kwanan mu uku kuma ba ya mana wanka ba. Amma jiki na sai wani irin abu yake.
To shikenan ƴaƴan umma, mu je da muku wanka.
Wanka ki musu mai, ki musu mai.
Eh mana.
Wani ne? A ya wanka.
Kaga ƴaƴana ne, ko ba haka ba, ko ba zan iya ma ƴaƴana wanka ba? Kaga din Allah din Annabi ka daina takura musu, kana ji na ko? Ƴaƴana sun ci sun sha ba dan kai ba, saboda haka dole na musu wanka. Duk abin da suke so dole na musu. Mu je na muku wanka.
Amma dai saboda Allah, saboda Allah, yanzu wannan nake zaki kuɗi.
Ƴaƴan wani, mu je na muku wanka.
Wani kafin a wani wanka sai na hau ko.
Mu je za ka hau.
Sai hau mai. Oh, yanzu wannan ko shadda ko shadda.
Suna so ka da.
Ni za a fara yi wa.
Allah kai ba da mun mijin ba ba ta ba ne ko.
Yanzu wannan zai wanka. Wannan zai wanka saboda girman Allah. Yanzu wannan ka gundume man banza, gundume man wuri. Yanzu wannan ya kwabe a gaban ki zaki wannan.
Hello? Assalamu alaikum warahmatullah. Kalau. Ibrahim, ina gani lokaci yayi da ya kamata mu rabu da Hayatu. Kaga ya ki sake na, duk abin da nake masa wallahi ya ki ya ce wai na tafi. Yadda ka san maye. To yanzu kai shin me kake tunanin za mu yi?
Fasa masa kai. Ihu, ai na ihu. Ihu, ita. Haɓar. Ihu.
Ina mai gida?
Ya tafi Maka. Jiya suka hau jirgin yawo suka tafi Maka, za su bi ta Indiya. Sun kai su 14 suka tafi Indiya. Tura su aka yi.
Ke ina mijinki?
Wallahi ƙarya yake, mijina ne.
Ƙarya take. Ka ji tsina ne kai da Allah ya tsine miki daidai gwargwado. Ka ji yarinyar ni dan bori ne, ranka daɗe. Dan bori ne na zo nan kawo ni aljanu ne akan ta. Mahaukaciya ce. Shi ne zan mata rukiya in sauke mata aljan ɗin.
Na rantse da girman Allah mijina ne. Wallahi tallahi mijina ne.
Ƙarya take, ƙarya take, wannan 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 ƙarya take. Ni mai gadi ne, dan bori ne.
Gida, ina da shawara. A cikin su tabbas akwai wanda ya ma ƙarya. Ko shi ko ita akwai maƙaryaci a ciki. Duk wanda ya gaya ma gaskiya, mai gida ka ɗaga masa ƙafa. Duk wanda kuma bai gaya ma gaskiya ba, kawai ka kashe shi. A cikin su su zaɓi guda ɗaya wanda za ka kashe.
A cikin su ba su faɗi gaskiya ba, ba su hau guda ɗaya.
Ita za ku kashe. Ku zaɓi ita, ku ɗauke ta ku kashe ta. Shi ku kashe ta.
Kashe ta?
Wallahi ku kashe ta. Wallahi ba wani abu wallahi. Abin da za a yi. Wallahi ba abin da za a yi.
Me gaskiyar lamarin?
Wannan wani gaskiya ba a gane. Eh? Wannan mai sauƙi ne a in dai dan wannan ne. Ya fi shan ruwa wahala. Yau ɗan biro, yau. Ya sha kan makuro. Ni Hayatu na saki matata Sadiqa saki uku. Bugu da ƙari kuma Allah ya tsine miki albarka daidai gwargwado. Wasu gane cewa ba komai. Shi zan ne ka ko ba ka ba an gani. Ka ba kayan kawuna ne ke da yazo gaishe mu nan.
Namijina ne.
A'a, ba na. Wato kawuna. Na kawuna ne, ke ganin ya je aiki sai lokaci. Shi da na wanke masa kayan da shanya masa sabuki a cikin ɗaki saboda kar shi rana ba sa san rana kayan. Shi ne kayan cikin ɗaki da sabuki. Alƙur'anin Ubangiji ya riƙe ba.
Wallahi kayan sa ne.
Kai ka shi yake bayan nan sake.
Wannan gidan waye?
Eh?
Gidan waye?
Yaushe ne?
Jibi, jibi.
Eh.
To ka ce masa za mu dawo. Kai wai ne tsayayyar sana'a?
Eh, Karota. Kuma da Karota na yi ƙofar Nasarawa da hannu kawai nake, Allah ba da hannu kawai nake.
Ba ga mun gaskiya ba.
Allah ne kuma ne kwana ne aikin kwana kwana. Dan kwana kwana ma'aiki.
Aina.
Kwana kwana wata ƙofar Nasarawa nan. Da ka je ka ce dan kwana kwana ma'aiki me za a nuna? Igiya ta sha shida.
Ki gaya mai za mu zo mu karɓi kuɗin mu da mu uwarki. Ki gaya masa.
Kamar wannan
Cin amana.
Idan ko muka tabbatar da wannan kayan 'yan sandan naka.
Ana da kawo.
Sai mun da muka shiga.
Allah na kawo ne. Ina can gidan mahaukata.
Ka kuskura da kanka.
Ina da wani. Da wani abu shi
Tafi mai gida. Shege mutum. Ke kuma idan kina da zuciya, kya zauna da mutumin da baya son ki. Matsiyaci. Har za ka ce.
Ka. Amma da baki hankali. Yan fashin su tutu mun kake kira dariya.
Wato suka bakin da kake kana so na, kana so na, ashe ba tsakani da Allah kake so na ba.
To ai na gaya maka, ce maka ne na gaji, na gaji, na gaji, ka sake ni, ka ki ka sake ni. Ka sauwaƙe mu.
Har cikin mun wannan hannun baki aka hannun baki kenan. Billahi la ilaha illa huwa. Baki sawa. Ni za ki wannan iska. Billahi lazi.
Kai, ka san ko ni wace ce? Gashi nan.
Cike mai rauni, mai yawan jin cewa za ta iya komai ba.
Kai ƙaramin ƙwaro, ka yi kaɗan. Ni ce Ikilima, kuma babu wani wanda ya isa ya taka mini mata. Ka duba ka gani nan eka ta ce, kuma ina da yawan yara.
Shi ya fi sauƙi a gare ni. Yawan mutanen ba zai bani tsoro ba. Sannan ne ma zan nuna jarumtakata. Su fito, ni kuma in bubbuge su.
Lallai jarumtakarka ta burge ka. Ko da ma ba za ka iya da su ba, ka burge ni. Hakan kuma sai ya sa na kira.
Ba na son ki.
Posta Beka?
Menene kuma Pasta Beka, mai gida?
Posta Beka shine wani sinadarin fulawa, sinadarin foda wanda dukkan wani nau'in burodi ko kuma nau'in fulawa abun shi shinshin da ake amfani da shi ana sa Posta Beka. Fanke, funkaso, kai in gaya maka har gurasa in ka je Kano da Posta Beka suke amfani. Domin haka yanzu ka tashi ka je mu je in kai ka yadda ake samun burodi mai ɗauke da sinadarin Posta Beka Improver Sachets.
Pasta Beka Improver za mu siya. Sinadari mai inganci don gyara biredi yayo laushi. Da me kuma yayyo danko, yayi mai ya fes fes. Haka yayyo auki, Pasta Beka ƙarshe ce. Iye masu amfani da tablet, gwamnati ta yi hani haka. Shi yasa aka kawo Pasta Beka mai inganci. Da ƙarin lafiya ta ba mu kuzari mai yawa. Haka akwai yamzan cikinta wanda ko da fulawa ta daɗe yana dawo da ɗanɗananta, ta dawo da ƙamshinta.
Gaskiya ne masoyana, masu gidajen biredi da masu yin cincin da masu yin sinasir, duk dai abin da ya shafi harka ta fulawa, ku dinga amfani da Fasta Baker Improver Sachet domin yana sa fulawa ta yi laushi, ta yi taushi wajen ci, ba za ka sha wahala ba ko da a ce cincin ne. Na gode.
Ina masoyana na duniya, maza da mata. Ina kiran ku da ku ringa amfani da abin da aka yi amfani da Pasta Baker Improver. Musamman ina kiran masu gidan biredi da masu gurasa da kuma masu funkaso da masu sinasir, ku yi amfani da
Pasta Baker Improver Sachet.
Sa ku tuntuɓe mu a saƙonmu ta yanar gizo-gizo kamar haka: pastabakergeneral11@gmail.com. Za ku iya samun bayanai kai tsaye. Pasta Baker Improver Sachets.
Na zo neman iri ne, nemo wa hakimi iri a gidanka.
Wannan yaron Hamisu ba dan hakimi.